Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wannan tashar. Idan wannan ne zuwanku na farko, to ku yi mana subscribe. Sai kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance tare da ni Ɗayiba ‘yan Umar a cikin wannan littafin.
Sannan ta wuce wayanta ta ɗauko da ke maƙale a pocket ɗin seat ɗin gabansu, ta sake maƙale earpiece ɗin kunnen ta ci gaba da jin karatun Kur'anin da take ji ɗazu in ce. Ta dawo da kofi ta ajiye mashi ta juya. Ƙarfe 12:10 daidai jirgin sa ya landing a filin jirgin Nnamdi Azikiwe International Airport da ke Abuja. Jirgi na tsayawa Batul ta tashi za ta fita daga seat ɗin da sauri, fuskar nan tata a ɗaure. Ƙin matsawa ya yi ta fita har sai da mutanen da ke can economic class suka gama fita, na first class ɗin ma sun ƙare. Ita dai bata ce mashi komai ba har ya gama zaman mulkin shi. Ya miƙe cikin isa, ko gama barin wajen bai yi ba. Ta bangajisa ta fice ta ɗauko jakarta. Sai da ya gama bari ta ɗauki jakarta sannan ya fisgo da ya ce, "Are you blind?" Riƙe hannunsa ta yi ta fito da gudu. Tana fita ta ga 'yan gidansa a waje ɗaya. Anti ce ta ce mata, "Me kika tsaya yi ke baki fito ba sai yanzu?" Cewa anti ta yi, "Bana so in zo fita in jira mutane, shi yasa na jira kowa ya gama fita." Abu ne ya ƙaraso inda yake, fuskar shi a sake kamar ba shi ke ɗaura fuska ba ɗazu a cikin jirgi. Hannu ya miƙa wa baba tare da ce mashi, "Baba, ya gajiyan jirgi?" Murmushi baba ya ce mashi, "Alhamdulillah Aliyu, mun gode wa Allah mun iso lafiya." Juyawa ya dubi anti ya ɗan sunkuyar da kanshi tare da gaishe shi, ita ma amsa mashi ta cikin sakin fuska. Hannu ya miƙa, duka ƙannen Batul suka gaggaisa. Abid ne kawai bai gaisa da shi ba, sai kan shi da ya shafa tare da murmushi da ya bayyana dimple ɗin shi ya ce mishi, "The hello champ." Dariya sosai Abid ya saka kamar ya san abin da aka faɗa mishi. Tsayawa Batul ta yi tana kallon shi da mamaki, a ranta take cewa shi ya san su baba kuma shi kam ko kallon inda take bai yi ba. Taɓe baki ta yi ta juyar da kanta. Suna tsaye motoci suka ƙaraso inda suke. Baba ne ya ce wa Abu Turab, "To Aliyu, sai ka je ka huta, ko gobe za a fara aiki." Da murmushi ya amsa baba da insha Allah. Sai da ya jira sun shiga motocinsu sannan ya shiga nashi shi ma da aka zo ɗaukan shi da shi. Hanyar Gwarinpa su Batul suka yi, motar su Abu Turab kuma ta yi hanyar Asokoro. A hanya baba ke tambayan Batul abubuwan da take buƙata na graduation ɗinta. Ce mashi ta yi, "Ba dama kayan graduation ne da za mu yi a ranar da yamma, sai walima, shi kuma ina da kayan shi." Kallon ta baba yake yi har ta gama sannan ya ce mata, "Sai ku je ko Dubai ne ku duba, tunda babu time kuma shi kaɗai kuke da bizan shi, sai ki siyo su a can." Murmushi ta yi ta ce, "Ba ai na yi magana ma da designer ita, har na gama faɗa mata yadda nake son kayana. Next week ma ta ce za ta gama." Tambayan ta baba ya sake yi, "Are you sure babu matsala mama na, za ki sami yadda kike so?" Kai ta gyaɗa ta ce, "Eh ba, insha Allah." Murmushi ya yi ya shafa kanta ya ce, "Allah ya miki albarka." Daɗin addu'a ne ya sa ta saurin ji faɗin amin. Hira suke ta yi suna tafiya. Ƙarfe 2 daidai suka isa gaban wani gate. Saboda nisan tafiyar da ke tsakanin airport ɗin da cikin gari ga hold up, har horn suka yi. Gidan exactly irin gidan da suka baro ne a Maiduguri, sai dai wannan cream fence ne da brown gate, wancan kuma farin fence ne da black gate. Masu gadi ne guda biyu suka taso suka buɗe musu a lokaci ɗaya, suka ce musu sannu da zuwa tare da yi musu ya hanya. Cikin sakin fuska suka amsa musu da alhamdulillah. Friday da Jonathan driver ya ƙarasa ciki da su wajen parking. Firfitowa suka yi daga motocin suka nufi cikin gida. Shi ma cikin iri ɗaya ne da wancan, abinda kawai ya bambanta shi da wancan shi cream and brown wallpapers ne manne a bangon, sai wani large human size family picture daga gefe manne da bango. Ƙarasowa kowa cikin gidan ya samu waje ya zauna a falon. Baba ne kaɗai ya haura sama. Khalil ne ya ce, "Home sweet home." Ahmad ne ya ce mashi, "Ai nan ba home bane, dole za mu koma Maiduguri saboda Abuja ba garinmu bane, but still this is where we live," in ji Khalil. Tsakaninsu suke ta hirarsu abunsu. Musaf ne ya tashi zai je ya kunna TV. Anti ta yi maza ta ce mishi, "Koma ka kashe TV nan, ku wuce ku je ku yi alwala ku zo mu yi sallah." Komawa ya kashe TV, duk suka tashi suka tafi sama yin alwala. Ba su fi minti 5 ba suka sake sakowa. Bayan sun yi alwalan, baba ne ya ja su sallah dukkan su, kasancewar an idar a masallacin gidan. Suna idarwa suka yi yan addu'o'insu suka shafa hannu suka mimmiƙa wa junansu, har baba da anti suna cewa, "Ba inda dubdu, inda rubdu anti, inda rubdu baba, ina wuni anti, ina wuni." Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Al'adan gidan kenan, in dai suka yi sallah sai sun gaida junansu. Suna gamawa wata mata siririya da ba za ta wuce 25 years ba ta shigo falon ta kofan kicin, sanye take da kayan kuku, tana riƙe da wani food flask mai kyau, za ta yi hanyar dining. Su Yusrat ne suka hango da suka ruga wajenta da gudu suna faɗin, "An dai samun dawo, ashe kina nan, shine baki fito ba, me kike dafawa?" Jawo su ta yi jikin da tace, "Mu je ku ga abin da na dafa, in bai muku ba sai ku faɗa min wanda kuke so." Murna suka sa suna jin daɗi. Sai da ta zo ta gaida baba da anti sannan ta ja yaran suka tafi. Baba ma miƙewa ya ce yana da aiki gobe sosai, yanzu zai fita. Tare suka ce mashi, "Ba a da lafiya, Allah ya bada sa'a." Amin, ya amsa musu da sannan ya fita. Miƙewa Batul ta yi ta kira Janet ta ce ta hawo mata da jakanta. Ana kawo jakan ta ciro MacBook ɗinta, ta kunna Skype, ta shiga ta duba ko Farida na online. Da ta gabata nan ne ta ɗau waya ta kira ta, tana amsa ta ce, "Ki zo Skype," sannan ta katse wayan don ta san in Farida ta fara magana ba yanzu za ta gama ba. Connecting ta yi da Farida, tana ganin Batul ta miƙe cikin sauri ta zauna, cewa ta yi, "Babe, I missed you so much. Ji nake yi kamar Nigeria gaba ɗaya kuka bari ba Maiduguri ba. I cannot wait to be back." Katse ta Batul ta yi tana dariya ta ce, "Really, you can talk for Africa, tun ɗazu ba kike magana har na tausaya wa Afan." Dariya Farida ma ta yi ta ce, "He loves me, babu yadda zai yi. In fact, he enjoys surutu na, and not only Africa, the whole planet." Dariya suka sa dukansu biyun a tare sannan Farida ta ce, "Ya hanya? What time kuka isa?" "Hanya alhamdulillah, tun to about sai to muka isa gida." Suna ta hira ta ce, "Farida, ya abun ku yau ya dawo Abuja ko?" Dan ita gani take ba shi ba ne. Da sauri Farida ta amsa da, "Eh, kin ji yadda gidan yayi daɗi, dama so nake ya tafi, naji an ce ma country ɗin gaba ɗaya zai bari. Ni da nake ji kin ga ko yau da ya tafi har na samu na fita." Batul ce ta ce, "Ni fa babu ruwana, kullum ki yi ta gulman shi, ni dai ba ruwana." Tsaki Farida ta ja ta ce, "Ai idan ka nuna kana tsoron shi yafi baka wahala, ni ya zo ya yi aure ma ya tafi." Dariya Batul ta yi ce, "Za ki sani, ni fa about grads na kira ki, gown zan saka. Kefa?" ta tambayi Farida. "Ni wando zan saka," in ji Farida. "Wani wando kuma? Sai ka ce su Hamra. It's either gown or skirt, amma not wearing any trouser." Dariya maganan ya bawa Farida ta ce, Calm down, lady, I'm just kidding. Yadda kika ce haka za mu yi, but a ina za mu yi ordering?" "Don't worry about that, just send me irin wanda kike so, zan bayar a yi mana," in ji Batul. "Ai zan tura maki details ɗin duka." Da haka suka yi sallama. Suna gama wayan Batul ta cire kayanta ta shige toilet ta watsa ruwa ta fito. Wani doguwar riga ta saka mara nauyi, bayan ta shafa mai ta ɗan fesa turare. Abu Turab na isa gida ya shige ciki ya sa key ya buɗe dan babu kowa. Ɗakin shi ya nufa, yana shiga ya zauna akan gado, tunanin aikin da ke gaban shi ya miƙewa ya shiga toilet ya watsa ruwa ya yi alwala ya fito. Kaya ya canza amma ba su kai waɗanda ya cire nauyi ba. Sallah ya tada, yana idarwa bayan addu'o'in da ya miƙe ya sauka ƙasa. Kicin ya nufa ya fara neman abin da zai ci don ko breakfast bai yi ba. Kofi ya haɗa ya zauna a kujerar island ɗin kicin ɗin ya fara sha. Sai da ya gama juye sauran a wani ɗan madaidaicin flask ya koma sama da shi. Wani ɗaki babba ya nufa na glass, komai na ɗakin fari ne da glass, sanyi ke fitowa daga ciki. Yana shiga ya isa wajen wani drawing board ya zauna akan kujerar da ke gaban board ɗin. Kayan aikin architects ne a ɗakin irin su irregular cubes, French cubes, desktop in apple. Daga gefe akwai wani table, a kai an ɗaura su set squares, card, pencils da sauransu. Wayan shi ya ciro ya kira layin amma tana ɗauka ya ce mata, "Amma, ina wuni?" Da lafiya, ta amsa sannan ta tambaye shi ya hanya. Alhamdulillah, ya amsa mata da sannan ya ce sun isa lafiya. Tambaya ya ko Abu na gida, ta ce eh. Miƙawa Abu wayan ta yi sannan shi ma suka gaisa, addu'a ya yi mishi akan aikin da zai fara sannan Amma ta karɓi cewa, "Amma yayi, amma yayi, amma ki faɗa wa masu aikin da ke boys quarters na dawo su zo su dafa min wani abu, I'm hungry." Cike da damuwa ta ce, "Sai da na ce kai breakfast ka ce ba yanzu ba, gashi 2:30 yanzu, kuma ka san condition ɗinka. Zan ce su yi maza su shiga su yi maka." Sannan ya katse wayan bayan ya yi godiya. Gaban desktop ɗin ya koma ya fara danne-dannen wayan shi ne ya yi ƙara, ganin mai kiran ya sa ya ɗan saki tsaki sannan ya yi receiving tare da sawa a kunnen shi.
Daga ɗaya ɓangaren aka fara magana, "Hello baby, rana I called you kace min ka koma gida, you will call me, amma baka kira ba." Shiru ya bai ce komai ba har sai da ta gama, sannan ya ce mata, "Ya kike?" Cikin yanga da karayar murya ta ce mashi, "Lafiya, ina ta missing ɗinka, amma kai babu ruwanka da ni, ko da ka ce zaka kira ni ina ta jira na ji shiru." Ce mata, "Yeah, I was busy, shi yasa." Ya su mom? Bata ji daɗin amsan da ya bata ba, amma ya ta iya tunda tana son shi, haka za ta haƙura. Ce mashi ta yi, "Su mom lafiyarsu, ranar ma ta ce in gaishe ka, ina amsawa. In kun dawo za mu yi discussing wani issue. I don't want to take long, so in kun dawo sai mu yi magana." Tunanin magana da za su yi din ta tsaya yi a ranta, tana ta addu'an Allah ya sa maganar auren su ne, dan ta daɗe ta tuna mishi ya fito yana cewa ba yanzu ba. Shirin da ya ji shirin da ta ga duka 'yan gidan a kwalo.
Kashi mai sauraro.
Kowa ya baje ledoji a gaban shi, sai hira suke yi suna dariya.
Yau ma lokaci ya isko mu cikin shirin namu.
Baba ne ya fara hango ta, yi mata alama da ta zo wajen shi.
Sai gobe, idan Allah ya kai mu cikin wani sabon shirin.
Sai da shi ta je ta zauna. Ahmad ne ya kalle ta ta doka mata harara.
Domin ci gaban wannan littafi sai mun sake haɗuwa.
Dariya ya ɗauke.